سلفا ومثلا للآخرين.
Falamma asafuna, lokacin da suka fusatar da mu, inji Ubangiji, in taqamna minhum, sai muka ɗauki fansa a kansu ta hanyar dankansu da azaba. Fa aghraqnahum, sai muka dulmiyar da su ajma'ina gaba ɗaya cikin ruwa. Fa ja'alnahum salafan, sai muka mayar da su su zanto magabata waɗanda za a gane su cewa mabarnata ne. Wa masalan, ko muka mayar da su su zanto wa'azi. Masal a nan ibra lil akhirin, ga yan baya, wato salafan lil akhirin wa masalan lil akhirin. Mun sanya su zanto salafan lil akhirin, su zanto su ne magabata cikin barna ga mabarnatan da za su biyo baya, ko su zanto su ne wa'azi ga dukkan wanda zai biyo bayan su, idan ya ga irin abin da suka yi shi ma ba zai kan gare mu Ubangiji ba. Na tafi da ku da nisa kafin in fayyace mana waɗansu kalmomi. Wa qalu ya ayyuhas sahir, suka ce as-sahir. Da dama daga cikin malaman tafsiri suka ce lafazin as-sahir a nan gurin ba wai suna faɗi ba ne don su kaskantar da Annabi Musa. A'a, su a zamanin su mai ilimi shine sahir. Shi yasa duk wanda ya zo da wani abin da ya burge mutane sai ce tab, wannan ya zama mai sihiri. Da haka da suka zo wajen Annabi Musa, ladabi ne su ce ya ayyuhas sahir, ya babban malamin nan, ya babban masanin nan, ud'u lana rabbaka bima ahida indaka innana la muhtadun. An gane ko? Saboda su a zamanin su ba wani mai sani sai mai tsafi, sai mai sihiri kenan. Ko kuma a yaran su a sahir masani kenan. Ko kuma ya zanto a dan ba wani masani a lokacin su sai mai sihiri. Dan saboda haka sai kasance suna zuwa wajensa suna roƙonsa wannan. Wato wannan daga cikin abin da ya kamata ce an fayyace shi. Falaula ulqiya alaihi aswiratun min zahabi. Aswira wato munduwa, jam'i ne na me? Na siwar. Jam'i ne na siwar. Siwar munduwa guda ɗaya. Munduwa shine da abin da za a kewaya. An da san munduwa ko a hannu ko a kafa don ana sawa ko galibi dai a kafa. To idan an ce aswira jam'in sa kenan. Falaula ulqiya alaihi aswiratun min zahabin aw ja'a ma'ahu almala'ikatu muqtarinin. Dan me ba bashi munduwa ta zinariya ba? Ma'ana suna ganin wannan shine alamar cewa Ubangiji ta'ala na kaunarsa kenan inda an yi masa wannan. To sai Allah ce wala ma duriba ibn Maryam.
ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون.
Can gurin an riga an gama da maganan Fir'auna tun daga faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin. An riga an dulmiyar da su. Duk abin da dai Fir'auna yayi na faɗin bakar magana ga Annabi Musa, am atairu min hadha allazi huwa mahin wa la yakadu yubin, wai baya iya zance, bayan shi da kansa ya san abin da Annabi Musa ke kukansa na rashin fayyace zance. Ya roki Allah, ya ce wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli, har zuwa ƙarshe. Allah ko ya riga ya ce kad utita su'ulaka ya Musa, an baka. Amma tare da haka Fir'aun na jifansa da laifin da yake na baya ne. Kuma wannan na nuna kasawar mutum ne idan ka tashi yi wa dan uwanka martani, a madadin ka faɗi kuskurensa ta fuskar ilimi, sai ka faɗi wani ɓangare na nakasu na halittarsa. Halitta kan shi yawa kansa, ka ce ka gan shi dogo ko baki ko gajere ko wane ne, duk wannan idan kai wannan sai a gane ashe baka da hujja ke. Idan kana da hujja sai ka ce abin nan da wane ya faɗa kuskure ne saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. Amma idan ka zage shi, ka ci mutuncin sa, kai masa ba'a, ka ce godogo ko baki ko gajere ko kato ko menene, sai ya zanto cewa baka da hujja kenan. To an riga an gama da wannan a wajen faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin. Anan kuma walamma duriba ibn Maryama masalan idza qaumuka minhu yasiddun, a wata qira'a yasuddun. Walamma duriba ibn Maryama masalan, yayin da aka buga misali da Annabi Musa dan na Maryam, Annabi Isa dan na Maryam, idza qaumuka minhu yasiddun, sai kawai ga mutanenka minhu saboda wannan misali yasidduna, suna dariya, suna izgili, suna shewa. Yasiddun bi ma'ana yadidduna dajijal ibli, suna wani irin kugi da kyakyata dariya kamar kukan rakumi. Menene ake nufi da wannan zancen? Ba za ka gane wannan ba sai ka san kissar yadda labarin take. Yadda labarin yake, kamar yadda Muhammad ibn Ishaq ya rubuta cikin littafin sirarsa, ya rawaito zance, ruwaya ta zo cewa lokacin da Allah ya saukar da faɗinsa cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun, aka ce da kafiran Makka, ku da wanda kuke bautawa ba Allah ba Hasabu jahannama, duk za ku zama makamashi na wutar jahannama. Antum laha waridun, za ku shiga cikin ta ko a gobe kiyama. Sai wani mutum da ake kira Abdullahi ibn Ziba'ara, tun kafin ya musulunta, da ya ji wannan zancen sai ya ce yanzu kuna nan da Abdullahi zai karanta muku wannan zancen, muku ce masa komai ba, kuka ƙyale shi? Ya ce a me za mu ce masa? Ce a ba ya ce duk da ku da abin da kuke bauta ba za ku shiga wutar jahannama. Idan haka ne annabi Uzairu ma zai shiga wuta, annabi Isa ma zai shiga wuta, dan ana bauta annabi Uzairu, ko ba haka ba? Masu bauta mishi da shi da su za su shiga wuta, dan waɗansu suna bauta annabi Isa, masu bauta masa da shi da su za su shiga wuta. Kuma ana bauta mala'iku, masu bauta mala'iku da su da su za su shiga wuta, irin yadda ku da kuke bauta Lata da Uzza, ko ma da ku da Lata da Uzza za ku shiga. Inna kuma ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Ku je ku faɗa masa wannan zancen. Sai suka yi tafi, ai lalle ya burge. Shine walamma duriba ibn Maryama masalan, yayin da aka buga misali da annabi Isa dan na Maryamu, aka ce in dai wai mai bauta da wanda ya bauta za su shiga wuta, to duk wanda suka bauta masa shi da su ma za su shiga wuta. Idza qaumuka, sai ga mutanen ka yasudduna, suna shewa suna tafi, an gane ko, suna jin daɗi da annashawa. Wa qalu, suka rinka cewa a alihatuna khairun amhu, shin allolinmu ne suka fi alkhairi ko annabi Isa? Ma darabuhu laka illa jadala. Allah ce ba komai yasa suka buga muka misali da annabi Isa ba illa jadalan, sai kawai dan suna son musu. Bal hum qaumun khasimun, bari hum su mutanen Makka qaumun waɗansu mutane ne khasimuna, masu tsananin iya husuma da tsananin iya jayayya, domin alkhisam jayayya kenan. Kawai suna son su yi jayayya da kai ne, da haka suka faɗa maka haka. Da aka zo aka faɗa manzon Allah wannan zancen, sai Allah ya riga ya saukar da waɗansu ayoyin don ya nuna musu annabi Isa da kuka ambata da annabi Uzair da kuka ambata da mala'iku ba za su shiga cikin jerin waccan ayar ba. Innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Innal ladzina sabaqat lahum minnal husna, lalle waɗanda ya riga ya gabata a wajensu sun riga sun yi ihsani, sun yi kalmar shahada, sun bautata ma Allah, ba su yadda wani ya bautata musu ba. Ula'ika irin waɗannan an hamu ba aduna, za a nisantar da su daga wuta. Wanda kaga annabi Isa kenan baya cikin waɗancan da suke cewa za a nisantar da shi daga wuta. Annabi Uzairu haka, mala'iku haka, haka dukkan wani salihin bawa da waɗansu suka zo suka allantar da shi suka mayar da shi Allah ba da yardar shi ba, dukkan waɗannan ula'ika an hamu ba aduna la yasma'una hasisa, ko ɗuriyar wuta ma ba za su ji ba. To shine aka mayar da martani a gare su. Shine ma Imam al-Qurtubi ke cewa ai inda sun hukuntar da larabcin su ma kadai da suka yi imani cewa su larabawa ne, ka'idar yaren larabci su bi girama na larabci, za su gane shirme suka yi. Eh, za su gane shirme suka yi. Dan Ubangiji madaukakin sarki ya ce a innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Ku da abin da ma bai ce ba man, da ya ce innakum wa man ta'buduna min dunillahi, ku da waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, hasabu jahannama antum laha waridun. Domin man tadullu alal uqala, ma li ghairil uqala. Musa da Uzair kuma da mala'iku duk suna cikin al uqala. Ashe larabcin ma ba su hukunta girama ɗinsu ba, inda sun lura da shi da ba za su yi wannan ba. Haka Imam al-Qurtubi ya ce. An gane ko? Ma'ana Allah ce innakum wa ma ta'buduna, ba ya ce wa man ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun ba. Illa iyaka idan wani ya zo zai ba su kariya tunda su ba sa nan, sai ce haba Imam al-Qurtubi, ai wani lokaci akan kawo ma din an san li ghairil uqala, amma fatashmulu al-uqala wa ghayruhu taghliban li janibi ghairil uqala. Wani lokaci akan kawo man din an san cewa lil uqala ce kadai, amma fatashmalu hatta ghairil uqala, hatta shafi wanda da gairul uqala. Duk akwai wannan a cikin larabci. Wani ke cewa bakaitu ala sirbil qata iz marar nabi fa qultu wa misli bil buka'i jadiru asirbal qata hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad hawitu atiru. Da ya ce hal man yu'iru, man ɗin nan da gairul uqala, amma gashi yukhatibu biha gairul uqala, amma man ko lil uqala ce, amma yukhatibu biha ghairul uqala, yana magana da abin da ba masu hankali ba. Ala kulli halin dai aya ta riga ta ce innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubaduna la yasma'una hasisaha. Da haka Allah ke cewa ma darabuhu laka illa jadalan, ba komai yasa suka buga maka misali da shi ba, bal hum illa jadalan, face sai musu da jayayya, bal hum qaumun khasimun, su mutane ne kawai masu husuma da jayayya, in ba haka ba da ba za su buga maka misali da shi ba.
Sai Allah ce
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون. هذا صراط مستقيم.
Ubangiji ce in huwa illa abdun, in ɗin nan bi ma'ana ma, in ce wanda take nafiya. In huwa, shi fa Annabi Isa alaihi salam, in huwa bai zamo ba illa abdun face bawa ne an'amna alaihi da muka yi masa ni'ima, muka sa shi cikin manzanni, muka sa shi cikin ma ulul azmi minar rusuli, muka ba shi dangin mu'jiza irin wanda ba mu ba wani ba, warkar da mai ƙaho, warkar da mai kuturta, rayar da matacce duk da izinin Ubangiji. An amna alaihi wa ja'alnahu masalan, kuma muka sanya shi ya zanto mutum na buga misali ne bani Isra'ila ga dukkan zuriyar bani Isra'il, cewa shine salihin bawan da ya kamata gaba ɗaya su yi masa biyayya, su yi imani da shi a matsayinsa na annabi manzo mursali. Walau nasha'u laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufun. Walau nasha'u, inda mun ga dama, laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufun, da mun sanya mala'iku minkum a madadinku fil ardi a ban kasa yakhlufuna, su zanto su za su maye gurbinku. Inda mun ga dama ku mutane za mu tafiyar da ku, sai mu kawo mala'iku waɗanda ba su sabo. Wa innahu, kuma lallai shi Annabi Isa alaihi salam, la ilmun lis-sa'ati, alama ne shi ta zuwan tashin kiyama. Ma'ana zuwansa na nuna kiyama ta kusa, domin babu abin da ya rage sai manzo ɗaya sai kiyama. Shi yasa manzan da ya zo tun yana da rai ma kafin ya tafi sai aka ce kiyama ta zo. Iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar, azifatil azifa, iqtaraba lin-nasi hisabuhum, duk izina ce tashin kiyama. Fala tamtarunna biha, kada ku yi wato kokonto biha da wannan alama. Wattabi'uni, ku bi ni inji Allah. Innahu lakum minana hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki madadici. Waɗansu malaman wattabi'uni, ku bi ni, hadha siratun mustaqim, wattabi'uni, ku bi ni inji Allah, ma'ana ku bi Allah, ko kuma wattabi'uni, ku bi ni idan manzon Allah na isar musu kenan. Bin manzon Allah kuma shine bin Allah. Man yuti rasul faqad ata Allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Hadha siratun mustaqim. Wannan cewa Annabi Isa alaihi salam alama ne ta tashin kiyama shine suka ce saukowar da zai a ƙarshen zamani, kamar yadda hadisai suka nuna cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan sunna. An gane ko? Sai Allah ce wala yasuddannakum shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ka karanta wannan ko?
ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Wala yasuddannakum, shaytan ya kautar da ku daga tafarki madaidaici, innahu lakum, lalle shi shaytan fa gare ku aduwwun makiyi ne mubinin, wanda yake mai bayyanar da kiyayya a sarari. Ina ganin saboda waɗannan al'amuran suka shafi Annabi Isa suna buƙatan bayani, musamman hadisan saukowarsa da waɗansu bayanai ko inkarin haka ko tabbatar da haka. Wannan duk abu ne da yake bukatan a dan samu bayani da ƙarin haske. Sai mu dakata a nan gurin, sai a gobe sai mu tashi akan sa insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana.